بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa wannan yammaci na Litinin 23 ga watan Shawwal a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzon sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 8 ga watan 2 shekara ta 1999, don ci gaba da karatun Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Yau za mu tashi babu salatul kusufi, wannan kuma shine darasi na 39, babu salatul kusufi. Kuma kila darasin yau zai zanto a taƙaice tun da safe bana jin hanzari sosai, ina fama da ciwon kai haka, saboda haka sai dai a karɓa da haƙuri. Babu salatul kusufi, Allahumma amin. Babu ne da yake magana dangane da salatul kusufi, al-kusuf da kafin ko al-khusuf bil kha, wato haka ne mai ruwa kenan. Hakan ce al-kusuf ko al-khusuf zai zanto ma'anar su ɗaya, shine dukewar hasken rana ko dukewar hasken wata. To amma galibi a larabci akan yi amfani da kaf din babu salatul kusufi domin dukewar hasken rana. Idan an kawo kha, wato haka ne mai ruwa, domin ya ba da ma'anar dukewar hasken wata. An gane ko? Amma dukkan su suna ɗaukar ma'anar juna. Babu ne da yake magana dangane da salatul kusufi. Annabi Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu qala: in kasafat ash-shamsu ala ahli rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yawma mata Ibrahim. فقال الناس: انكسفت الشمس لموت إبراهيم. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا ينكسفان لموت أحد ولا لحياته، فإذا رأيتموها فادعوا الله وصلوا حتى تنكشف. متفق عليه. وفي رواية للبخاري: حتى تنجلي. An kaso hadisi daga Mughira ibn Shu'ba, Allah ya kare ta gare. Mughira ibn Shu'ba ce: in ka sabata shamsu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hasken rana ya duke wata rana a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawma mata Ibrahim, a ranar da Annabi Ibrahim, wa ranar da Ibrahim ya rasu, Ibrahim dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato dani da malikin Kibtiyya, koyangar da aka bashi daga Muqawqis mai mulki a garin Iskandariya. Hakan ya faru a cikin watan Shawwal, 28 ko da 9 ga wata, a shekara ta 10 bayan hijira. Aka samu hasken rana ya dace. Fakalan nasu, sai mutane suka rinka cewa: in kasa fati shamsu li mawti Ibrahim, wato ai abin da yasa rana hasken ta dace domin mutuwar Ibrahim ne. Saboda su Larabawa a tunanin su na jahiliya, rana ba ta samun tangarda na dukewar haskenta, wata ba baya samun tangarda na dukewar haskensa sai domin mutuwar wani mai girma cikin mutane ko dan haihuwar wani mai girma cikin mutane. Shi ke sa aka ta faru a tunanin su na mutanen jahiliya. To saboda haka wannan farfashin aqidar da kurakuran yana tare da waɗansu daga cikin wanda Qur'ani da hadisi bai riga ya ratsa cikin su ba gaba ɗaya. Da haka suna ganin rana ta samu dishewa, sai suka ce ayya, mutuwar Ibrahim ce ta haifar da haka. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, sai manzo Allah ya da mutum Allah tabbata gare shi ce: inna shamsa wal qamara, lalle rana da wata, ayatani min ayatillah, ayoyi ne biyu cikin ayoyin Allah. Abin nufi, alamomi ne daga cikin alamomin samuwar Allah. Fitowar rana da faduwarta, fitowar wata da faduwarta, da duwar haskensa ko raguwarta, duk dalili ne da ke cewa shi watan ba shi ke gudanar da kanshi ba, akwai mai gudanar da shi, ne Allah. Dan haka samuwar rana da samuwar wata alamomi ne daga cikin alamomin Allah. La yanka sifani li mawti ahadin, wata da rana ba sa duke hasken su don saboda mutuwar wani, wala da hayatihi, ko don saboda rayuwar wani. Fa idza ra'aytumuhuma, idan kun ga ɗaya daga cikin su haka ta faru gare ki, fad'u Allah, to ku roki Allah, wa sallu, kuma ku yi sallah, hatta tankashifa, har sai rana din ta yayi, hasken ta ya fito, ko shi wata ɗin nan ya yayi, hasken ta ya fito, sannan ku daina addu'a kan ko ku daina wannan sallah da ake ku. An gane ko? Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wa fi riwayat al-Bukhari, a wata riwaya ta Imam Bukhari ya ce hatta tanjali, har sai ta kuranye, duk dai ma'anar sa hatta tankashi fa. Yanzu wannan umarni ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Cewa idan rana ta samu tangarɗan nan ko wata ya samu tangarɗan, musulmai za su yi sallah ke. To wannan sallar aya za a yi ta a wace kaifiya shine hadisin da ke baya zai nuna. Wani Bukhari min hadisi Abi Bakr radiyallahu an ya zo cikin Bukhari a hadisin Abu Bakr, annabi yake fa sallu wad'u hatta yankashi ma bikum. Ku ci gaba da yin sallah da addu'a har sai abin da yake tare da ko ya yayi, ma'ana na bishewar hasken nan ko wato rana wannan nan ko wata. Wani Aisha radiyallahu anha أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم جهر في صلاة الكسوف بقراءته فصلى أربع ركعات في ركعتين وأربع سجدات متفق عليه. Wannan hadisin na ɗauke da bayanin kaifiyar yadda ake salatul kusuf din. An gane ku? An karɓo daga Aisha, Allah ta kare ta gare ta. Tace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam jahara fi salatul kusuf. Ya bayyana karatu a cikin sallar kusuf. Jahara bi qira'atihi, ma'ana ya bayyana karatun sa kenan. Fa salla arba'a raka'atin, annabi ya salla da ruku'i huɗu wa arba'a sajadatin sajada arba'a raka'atin, wato raka'a ruku'i guda huɗu, na'am, fi raka'ataini a cikin ruku'i biyu, wa arba'a sajadatin da kuma sajadu guda huɗu. Kun gane ko? Sallah ce ne raka'a guda biyu. Raka'a farko bayan annabi yayi karatu sai yayi ruku'i. Da ya ruku'i ya dago ya da ruku'i sai sake dagowa. Ya daɗe yana tasbihi, sannan ya sake ruku'i kashi na biyu, sannan ya sake dagowa, ya daɗe yana tasbihi, sannan ya tafi sujuda. An gane ko? Kaga da ya tafi sujuda dama sujuda guda biyu da za a yi. Sannan ya sake ya tafi raka'a ta biyu. Da ya zo shi ma sake wani ruku'i sau biyu, sujuda kuma kamar yadda aka saba. Ina fata an fahimta. Wannan shine kaifiyar. Imam Bukhari yake duk a cikin babin salatul kusufi ba hadisin da ya ba hadisin Aisha inganci. Daidai da shi ma ba su kai wannan salatul yake inganci. Saboda haka sallah ce da ake raka'a nawa? Biyu. Ko wata raka'a ya mata ruku'i biyu. Kaga idan ka hada ya zama ruku'i huɗu za a yi a cikin sallah. Sajadu kuma da guda huɗu, domin kowace raka'a da ma sujada guda biyu ake mata. Shine ma'anar fa sallah arba'a raka'atin fi raka'atayn wa arba'a sajadat. Muttafaqun alayhi wa hadha lafzu Muslim. Wa fi riwayatin lahu, a wata riwaya ta Muslim, fa ba'atha munadiyan yunadi as-salatu jami'a. A ranar da za a yi wannan sallah sai annabi ya tura mai shela, yana mai shela cikin jama'a, yana mai cewa as-salatu jami'a. Wato kalma ce da ake amfani da ita don taro mutane. Wannan sai nuna salatul kusufi ba a yi mata kiran sallah, domin da ana kiran sallah da azan da yi, amma ta ce ne as-salatu jami'a. Ko yau aka samu dukewan hasken rana ko dukewan hasken wata, ya halatta sarki na gari, shugaba na gari ya tura mai shela ko a kirawo mota daga ma'aikatar information mai ɗauke da speaker tana yawo cikin gari tana cewa as-salatu jami'a, as-salatu jami'a. Idan ana aiki da sunna a gari kenan, duk sai mu taru gaba ɗaya a babban masallaci na gari. Sai limami ya mana sallah raka a biyu tare da wadanda. An fahimta ko? Idan gari ba saba ana yin haka ba, ko kuka fahimci sunna za ku yi aiki da sunna, sai ku tura motar ƙungiya da yawo as-salatu jami'a, as-salatu jami'a, zuwa ra'ayi wannan sunnar. Ya tun daga yaki sai biki mu duka. Wa alaikum salam.
Idan kamar haka shi bai samu ba, za a iya faɗa a nan duka masallaci.
Ya halatta.
Amma ba kira sallah kuma.
Ba kira sallah. Kawai za a ce as-salatu jami'a, as-salatu jami'a. Amma dai annabi ya kura sai kira ba aka munadiya. Kaga kwararo kwararo yake bi. Saboda idan kai a masallaci na unguwar ku ne kawai za su ji. Amma idan aka tura mai tafiya kwararo kwararo, kowa zai zo ne a haɗuri guda. Sai a yi ta gaba ɗaya.
Ana a yanzu ana iya sanarwa.
Za a iya sanarwa a rediyo. An fahimta da kyau? To daga wani lokaci ne za a fara wannan sanarwa? Daga lokacin da abin ya faru. Abin na faruwa dama Imam zai aika da mutane. A taro mutane zuwa yi sallah. Idan aka zo sallah kuma za a yi ta da dogon karatu, kamar yadda hadisi na gaba zai nuna. Da dogon karatu. Saboda za a iya karanta suratul Bakara, za a iya karanta sama da suratul Bakara. Tunda abin da hadisi ke nuna za a yi yin sallah din ne har sai rana ta sami dikewa a hasken ta ya dawo yadda yake. To kawo dogon karatu ne, ya danganci irin dadewar da kusufin yayi ko rashin dadewa. Sannan idan ana cikin yi sai kusufin yanke kuma sai a gaza sallar a ƙara da dama sababin yin sallar shine kusufin. Idan ya kawo kuma shikenan. An gane ko? وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: إن خسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. عبد الله بن عباس يقول إن خسفت الشمس. Kaga wannan riwaya an kawo kha, a riwaya can ta Mughira bin Shu'ba an kawo ka, da wannan al-khusuf da al-kusuf bi ma'anan wahid. In khasafat ash-shamsu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Hasken rana ya tabbata cewa lokacin manzo sallallahu alaihi wa sallam fa salla, sai annabi ya salla, fa kama qiyaman tawila, ya tsaya a raka'a ta farko tsayuwa mai tsawo, nahwan min qira'ati suratul baqara, kwatan ƙwace da mutum na iya karanta suratul baqara. Thumma raka'a ruku'an tawilan, sannan ya sake ruku'i ruku'i mai tsawo. Thumma rafa, sannan ya dago daga ruku'i, fa kama qiyaman tawilan, ya tsaya tsayuwa mai tsawo, wa huwa dun al-qiyam al-awwal, sai dai bai kai tsayuwar farko ba wanda ya kafin ruku'i. Thumma raka'a ruku'an tawilan, sannan ya ruku'i ruku'i mai tsawo, wa huwa dun ruku'i al-awwal, shi ma bai kai ruku'in farko ba, na biyan bai kai na farko tsawo ba. Thumma sajada, sai ya sujuda. Thumma qama qiyaman tawilan, sannan ya sake tashi raka'a ta biyu kenan, ya yi tsayuwa mai tsawo, wa huwa dun al-qiyam al-awwal, sai dai bai kai karatun da ya raka'a farko tsawo ba. Thumma raka'a ruku'an tawilan, sannan ya ruku'i ruku'i wanda yake mai tsawo, wa huwa dun ruku'i al-awwal, bai kai ruku'in raka'an farko ba. ثم رفع، sannan ya dago, fa kama qiyaman tawilan, ya yi tsayuwa mai tsawo, wa huwa dun al-qiyam al-awwal, bai kai tsayuwar farko ba. ثم ركع ركوعا طويلا، ya sake ruku'i na biyu, wa huwa dun ruku'i al-awwal, bai kai ruku'in farko ba a cikin wannan raka'a ta biyu. ثم رفع رأسه، sannan sai ya dago kansa. ثم سجد، sannan ya tafi sujuda. ثم انصرف وقد انجلت الشمس، sannan sai annabi ya sallama alhalin tuni hasken rana ya riga ya fito fili. Fa khataba nasa, sai annabi ya wa mutane huɗu ba. Menene karin abin da muka samu na hukunci a cikin wannan riwaya? Hudu ba. Wannan na nuna ana yin huɗu ba a cikin salatu kusuf. Kuma wannan huɗu ba da za a yi ta ne kafin sallah ko bayan sallah? Bayan an riga an kammala sallah. Wato kenan daga inda muka karanto zuwa yanzu, wannan na nuna mana wato idan an samu kisa cewar rana ko wata ana yin sallah raka'a biyu. Wannan sallah da za a yi raka'a biyu, karatun ta zai zanto a bayyana ne, ko da rana aka yi ta ko da daddare. Waɗansu malaman na cewa inda da dare ne a yi karatu a bayyane, inda rana ne a yi a sirrance, tunda ka'idar sallar nafila ta rana galibi annabi na koyewa. Sai waɗansu suka ce a ai ta sha bamban da sauran nafilfili ne yau da gobe, ba da ba tana da huɗu ba. Dangin ta ko irin wanda ake musu huɗu ba bayyana karatun sa ake, kamar juma'a da rana ake yin ta tunda ana huɗu ba ko bayyana karatun ta ake, kamar salatul eid da rana ake yin ta tunda ana huɗu ba ko bayyana karatun ta ake. Sai to kenan ita ma za a bayyana karatun ta kenan. Da ji annabi ba jahara bihim bil qira'a, ya bayyana karatu ciki, an gane ko, kamar da hadisin mu nuna. Sannan yana nuna mana ba a yi mata kiran sallah, amma za a aika da dan shela wanda zai kira mutane da sallah. Sannan bayan an gama da sallah kuma za a yi huɗu ba, an gane ko. Hudubar da za a yi kuma wato ainihin za ta ƙunshi faɗakar da mutane dangane da waɗansu al'amura da suke sakaci da suna wajibi, ko dangane da waɗansu al'amura na barna da mutane ke yi, za a yi wa mutane faɗakarwa a kai, domin aya ce da ke nuna kudurar Ubangiji samuwar kisafewar rana din, an gane ko. Wa kamar Ubangiji na yawa mutane ke nuna cewa ku sani fa yadda na canza wa rana tasirin ta na haske ta zo ta shi, idan na ga dama sai in tafiyar da ita gare gaba ɗaya, tafiyar da ita kuma nema ce ga mutane ko musiba, domin taskhirul layl da taskhirul nahar duk wannan nema ce manya daga cikin wa sakara lakum shamsa wal qamara da'ibaini wa sakara lakum al-layla wan nahar, wannan nema ce manya. Idan aka ce babu hasken rana ko babu hasken wata, shikenan babu nema da kenan. Kida ce kul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi dhiya afala tasma'un. Inda za a sanya dare ya zanto dindindin babu hasken rana, wane ne zai kawo mana haske wanda ba Allah ba? Babu. To shi sa duk hasken kamar izina ne, Allah na cewa ya ku jama'a ku daina sabo, in kun ga in kun ki dainawa ba, in na ga dama sai in tafiyar da hasken rana, in tafiyar da hasken wata, shikenan gaba ɗaya tabi'u masalihul ibad, dukkan wata matsala kuma ta rayuwa ta riga ta lalace kenan, babu ita. To shi ne amfanin yin wa'azi ɗin nan gargaɗin mutane.
Kan masallaci.
Na
Za a kira sallan nan a masallaci ko a masallaci?
duk wanda aka yi ko abu sallah ko a masallaci, amma ita ga al'ada, ita ga yadda ake son a yi ta wannan sallah, duk gari za a sami wuri guda ne, ba wai kowa an gosu zafi ba. An fahimta ko? Yawwa, saboda haka babban masallaci za a je, ba lalle ne sai an fita bayan gari ba kamar yadda ake sallar abin nan. Wadansu malaman ko sun da imana fita bayan gari kamar yadda ake yin idi, amma dai duk gari ana zuwa taro guda ne, sai hakan ya faskara to baya hana wannan su yi ta zuwa anguwar, wannan su yi ta zuwa anguwar, amma dai mafi kyau a haɗu a tafi wuri guda. Ko baya hana wadansu yi daidai ku kai ta a gida kai kaɗai, amma mafi kyau a tafi jami'i tun daga cikin sunnar annabi yadda aka yi sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ba ya hukumar kwarorin da ba.
Kamar yaya?
Idan irin wannan ya faru sai yanzu mutane sun fito da yara da abin da ana ta wani abu.
Kai wannan duk al'ada ce. Yawo da ake kwararo kwararo ana zikiri ko salatin annabi maza da mata, wannan al'ada ce ba sunna bace ba.
Mata ma ake yi.
A na wata ake ko? To kowanne dai suna yi, har roƙon ruwa wani za su suke. To wannan kuma duk al'ada ce. Kamata ya aladartar da mutane da suna wannan hana. Na.
Malam, sallan nan da ake yi haka mana magana ta yanzu a yanzu. Ta shafi har sallan Kallon wata shi ma da a yi a masallaci ne gaba ɗaya.
Duk ɗaya ce. Da take tafiya rana take tafiya wata duk ɗaya ce. Sai take a sunnar annabi. Akwai fuqaha da suke rarrabewa cewa wancan kai ta masallaci, wancan kai ta gida a rarrabe. Amma da ka'ida duk ana yin su ne a cikin jami'i. Baya hana a ce halacci ne kai a gida, amma dai mafi kyau yin ta a jami'i.
Sufa ɗaya ne.
Duk sufa ɗaya ne.
Assalamu alaikum. Kowa da kuma mai dalilin da cewa kowa ya yi.
Wallahu a'lam. Wa fi riwayatin li Muslim, riwaya ta zo cikin Sahih Muslim. صلى حين كسفت الشمس ثمانية ركعات في أربع سجدات. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah lokacin da ta hasken rana ya dace samaniya raka'atin, raka'o'i wato ruku'i guda huɗu, fi arba'i sajadat, a cikin raka'a biyu. Ana wato ruku'i guda takwas a cikin wato raka'a biyu, domin raka'a biyu idan ta arba'a sajadat, sajadu guda huɗu, ai raka'a biyu kenan. Wato kowace raka'a yayi mata ruku'i nawa kenan? Guda huɗu. Kowace raka'a yayi mata ruku'i guda huɗu. Tun da raka'a biyu ce. Kaga idan hada ya zama kenan takwas. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Wa an Ali radiyallahu anhu mithlu zalik. Wani hadisin daga Ali bin Abi Talib shi ma kusan kwatan haka. Wa lahu an Jabir, Imam Muslim yana da wani riwaya daga Jabir bin Abdullah, sallatu raka'atin bi arba'i sajadatin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ruku'i guda shida a cikin raka'a biyu. Wato kowace raka'a yayi mata ruku'i guda nawa kenan? Uku. An gane ko? Wani Abi Dawud an Ubay bin Ka'b radiyallahu anhu salla baraka khams raka'atin wa sajada sajdatayn wa qala fi thaniyati mithla dhalik. Wata riwaya ta Abu Dawud daga Ubay bin Ka'ab cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi salatu kusufi faraka khams raka'atin, sai ya ruku'i guda biyar, wa sajada sajdatayn, yayi sajadu guda biyu, wa qala fi thaniyati mithla dhalik. Raka'a ta biyu ma yayi kwatan kwatan haka, kowace raka'a yayi ruku'i guda biyar. Ta zama ruku'i guda nawa kenan? Guda 10. Duk waɗannan rakawo'i a waɗannan abubuwa ga sun tabbata cikin waɗannan hadisai, hadisin Muslim da hadisin Abu Dawud. To sai abin da malaman hadisi suke cewa hadisin Aisha shine mafi ingancin hadisi a wannan babu. Sauran duk hadisan da suka biyo sanadin su bai kai shi ba wajen ƙarfi, ballantana ne maganar cewa su masu inganta. Da babin tarjihi ana rinjaye da hadisin Aisha akan sauran, domin lalle ne dai a lokacin rayuwar Annabi sau ɗaya abin ya faru. To tun da rayuwar sau ɗaya abu ya faru, sai aka samu marwaita, wani ya ruwaito ya ce ya yi raka'a biyu, wani ya ruwaito ya ce wato wani ya ruwaito kai ya ce raka'a biyu da ruku'i nawa? Huɗu. Wani ya ce da ruku'i shida, wani ya ce da ruku'i takwas, wani ya ce da ruku'i 10. To kuma an san sau ɗaya ne annabi, da a ce kusufi ya maimaita lokacin annabi, to sai mu ce to a wani lokacin yayi wancan, a wani lokacin yayi wancan, sai nuna halaccin duka sauran. To amma to ɗaya ne yayi, sai marwaita suka sha bamban. To kaga dole mu rinjayar riwayar wa ta fi ƙarfi. Idan aka bi ka'idar tarjihi sai a samu riwayar Aisha ta fi dukkan waɗancan ƙarfi, da aka sai a rinjayar da ita akan su. Duk abin da ba riwayar Aisha ba a wannan babi, ko dai zanto da'ifi ne ko zanto shaz ne, haka malamai suka ce. Ina ba ta fahimta. Da haka al-mu'awwal fil bab hadithu Aisha radiyallahu anha. Abin da ake dogaro da shi a wannan babu shine hadisin Aisha, Allah ya kare ta gare ta. Na'am. Wa alaikum salam.
Kamar misali idan mata su kuma suna cikin gida sai zama ga laluran haka ya faru ko na kan mutum ko na sama.
Eh.
Kuma suna cikin jinin al'ada. Kuma ga shi a hadisi kuma da manzon Allah ya ce kada ku wata ne. To sai suna cikin ba su samu damar yin sallan ba, sun sa iya yin addu'o'i kawai zama ya zama.
Me zai hana? Za su yi addu'o'i. Idan banda sallah ana yin istighfari, dan kalmar wata uku ya addu'a ta shafi da ibada, ta shafi da matsala. Kaga da ibada, tasbihi da kabar bai da mai duk sun shiga ciki, duk ana yin wannan. Sai dai kowa zai ki kadai, mutane ba sa zuwa su yi tare, wannan su fara tare su kare tare, a kowa zai ki kadai. Ko mata cikin gida ko suna cikin al'ada, kowa zai na ki kadai. Mutane ba za su yi tare su fara tare su kare tare, wannan ya zama bid'a kenan ko.
To sannan kuma wajen kiyam ɗin, kamar misali mutum ya yi ruku na farko, bayan an yi ruku na farko aka ɗago, gwargwadon tsayuwar da zai yi ɗin nan, shin zai sake karanta Fatiha ne da sura ko kuma tasbihi ne kawai?
A tasbihi kawai zai. Dai idan an dago daga ruku'i ba a sake karatun Qur'ani, tasbihi yake kawai. Eh. حديث نجبة وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: ما هبت الريح قط إلا جفى النبي صلى الله عليه وسلم على ركبته وقال: اللهم اجعلها رحمة ولا تجعلها عذابا. رواه الشافعي والطبراني. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, ya ce ma habbat rihu qattu, da dai iska ba ta taɓa tasowa ba, illa jikan nabi sallallahu alaihi wasallam ala rukubatihi, ba sai annabi ya gurfana akan gwiwoyinsa, wa kala, yana mai addu'a ya ce: Allahumma ja'alha rahma, ya Allah kamar yadda wannan iska ta zanto rahma, wa la taj'alha azaba, kar kamar yadda ita ta zanto azaba gare mu. Rawahu Shafi'i wa Tabarani.
Abin da sai Imam Ibn Hajar ya kawo wannan hadisi a wannan babi dan ya nuna cewa ashe banda canjawar yanayin rana da wata, canjawar yanayin sauran al'amura ma dangin sa su ma akwai abin da sunna ta sanar da ai. Daidai da iska idan ta taso hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kwantawa sai ya ga ta wuce lafiya. Akwai hadisai da dama da suka nuna haka, ba zan iya halarta su bari a halin yanzu. Amma suna nan da dama wadansu a cikin littafin al-Kalimut Tayyib na Ibn Taymiyyah, wadansu cikin littafin al-Wabil Sayyib, wasu cikin littafin al-Azkar na Imam an-Nawawi, waɗanda suke nuna cewa idan iska ta taso Annabi sallallahu alaihi wasallam na yin addu'a. An gane ko? To sai dai an nuna su ba sallah da yake kenan, addu'a zai kenan. Canjawar yanayin rana da wata shi kadai da ake yin sallah, sauran sai dai ayi ne addu'a da istighfari da sauran da sauransu. وعنه رضي الله عنه أنه صلى في زلزلة ست ركعات. A wata riwaya an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah fi zalzalatin, wato a wata girgiza da aka yi, kamar an yi girgizan kasa kenan, shine zalzala. Sitta raka'atin, wato ruku'i guda shida, wa arba'a sajdatin da sajadu guda huɗu, raka'a biyu kenan. Wa qala, ya ce wa haka za salatul ayat, amma wannan hadisin bai yi ne. Inda ya inganta abin da yake nuna wa idan an yi girgizan kasa ma za a iya yin sallah kenan, irin wanda ake a salatul kusufi. To amma bai inganta ba. Wa zakara Shafi'i wa Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu mithluhu duna akhir. Haka Imam Shafi'i ya ruwaito hadisi daga Ali bin Abi Talib mithluhu kadan kwatan wannan duna akhir, amma banda ƙarshen inda aka ce haka na salatul ayat. Hadisin da bai yi ne ta duka hanyoyinsa. An gane ko? Na'am.
Wannan na kan ji an yi cewa idan an yi mutum shan
Eh.
wai idan na rana ne, wai ranar dinga zama haka ne ba za su ba har ko na kwana nawa ne za a yi je gaskiya wannan magana ne.
Ba gaskiya ba ne ba. Wannan kusufi da zarar an yi sallah an yi addu'a sai ga Allah yayi. Ga shi annabi na cikin yi yana kammala sallah aka duba sai aka tunu ma an riga an yayi. Idan annabi ka ce abin zai dawo haka kenan wai?
Suna nan.
A ba haka ba ne ba, ba gaskiya ba ne ba. Ai wannan wani bayani ne wanda waƙa yin rayuwa ma ya kare ta shi kenan. Tunda abin ya taɓa faruwa ga shi ya wuce kuma. Da yanzu ana cikin sa. Na.
Kuma malam ya kamata a ce a tsara kira mafarar lada ne musamman idan na wata 20 ya faru. Shin ne za ka ga masallatai da dama cikin ne suna tafi a kiran sallah.
Eh, gaskiya wato abin da ke faruwa shine komai ba mu ƙoƙarin tsora shi akan sunna sai mu yi akan al'ada. Idan mutum sai ya fara yi a gari kuma ana masa kara da da ne kowa sai ya ta koyi da daga nan da mu mun wuce yayin mu waye suka taso suka tashi haka, haka ma ga iyayen musulmai. Dan su ma yayin suka taso da haka iyayen suke, haka ake ta tafiya. Amma yanzu ga misali ka duba wannan babin hadisan da aka kawo kenan, ka duba kowane littafi zaka samu hadisan da aka kawo kenan. To sai ka samu cewa yaya aka aro wannan abu bai komai in ba gina ka akan suna ba za a shiga cikin ma'ana. Saboda haka ba a yi wa wannan salloli na fito kiran sallah. Kaga kiran sallah din ya zama bid'a kenan. Tunda ba da umarnin annabi ne ba, dama babu din bid'a kai wani abu da sunan ibada ba tare da umarnin annabi ba. Wannan shine bid'a. Shine ma'anar mana amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Wanda duk ya aikata aikin da ba umarnin annabi a kansa to ya zama za a mayar masa da kayan sa kenan. Babu salatul istisqa'i. Za mu yi shiga cikin sa ko kuma bari haka. Mu bari haka yana da dan ba da nishadin karatun gaskiya. Gobe sai mu cikin kwanciyar hankali insha Allah. Eh, zai za a samu abin nan. Na'am. Kai kana tambaya da yawa, ƙyale wa wasu sassa. Ina zuwa.
A wannan ba ne.
Na ji zan zo kai yau.
Malam, tambaya ta ita ce. An ce a aya ya nuna cewa idan ka saki mace ka ciyar da ita.
Eh. Eh.
To kowace irin cika ne ko kuma akwai cika ne da aka ware domin ciyar da wannan lafiya?
Kana nufin ciyarwa ko kuma kyauta ta ciyar da
Ta da
kyauta ta tamattu'i da mutum zai wa mace bayan ya sake ta kowane saki ne. Kowane irin saki. Akwai malaman da suke cewa sai in nikahu tafawid ne. Wanda an riga an yi aure ba tare da an bayar da sadaki ba, miji bai riga ya kusanci mace ba sai ya sake ta, shine tunda a lokacin ba ta sadaki sai mata kyauta ta matu'i. Dan shine zahirin abin da suratul Baqara ta nuna. Allah ya ce la junaha alaikum in talaqtum an-nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida wa matti'uhunna ala al-musi qadruhu wa ala al-muqtiri qadru mata'an bil ma'ruf haqqan lil muhsinin. A zahirin wannan ayar sai kamar an kawo tafarruq ne kawai ake yin wannan kyauta. To amma zahirin wannan ayoyin ya nuna kowane saki ana yi. Domin na farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam matan sa ya ba su sadaki kuma ga ya taɓa saduwa da su, amma kuma tare da haka aka ce in kun ce ba za ku zo da ki ba ku zo ya sake ku ba ku kyauta da mutum. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajik in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Kaga ta'alayna umatti'kunna kyauta ta mutum haka cikin suratul Ahzab kan Allah ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minat Ya kuma mana idan kuka auri mata thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, sai kuka zo kuka sake su kafin saduwa da su, fama da kuma alayhin min iddatin ta'tadduna, a wannan lokaci ba wata idda da mata za su yi muku. Ba nan wurin Allah ya ce wa mace hunna a ƙarshe, wato ku ba su kyauta da mace, wa sarrihuhunna sarahan jamila, ku sake su saki mai kyau. Wannan sai nuna wato kowace irin mace, sawa'un ka taba kusanta ta ba ka taba kusanta ta ba, ka ba ta sadaki ba ka riga ka ba ta ba, matuƙar dai mata ta kace kuma sai kuka rabu, to dole sai ka ba ta kyautar ta mace. To kyautar ta mace ba a yi mata iyaka ba cewa sai ya kai adadin abu kaza. Abinda Allah ya alal musi qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu, wanda yake da hali ya bayar da yawa gwargwadon yadda kasancewarsa mai hali, wanda yake talaka ya bayar kaɗan gwargwadon kasancewarsa talaka. Akwai wanda zai iya ba da 50,000 ba komai a matsayin sa na mai hali, ba komai ba ne wannan. Akwai wanda 10,000 zai bayar, akwai wanda 1,000 zai bayar, akwai wanda 2 zai bayar. Kowa dai kyautar nan zai bayar ne gwargwadon karfinsa. To wannan abin da yake nuna wa a cikin musulunci, wato a ce komai a tsare, yadda da za ka yi aure sai da kai fitsari, to haka in za ka yi saki kuma sai ka fitsari. Yadda aure yake da sharuɗa da suke tattare da shi, haka saki kuma yake da sharuɗa da ke tattare da shi. Kuma dan ana nuna wannan na nuna cewa dan kasancewar kun rabu ta fuskar aure, wannan ne kawai kuka rabu, amma kuka rabu ta hanyar musulunci, tunda kai musulmi da ita musulma ce. Har yanzu idan babu wilaya ta aure da kake da ita akan ta, akwai wilaya ta imani, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya ba'd, ko da ko babu aure. Wato kenan kaga ba daidai ba ne ba mutumin da ya saki mace sai dole sai ta ƙwace kayanta a yau, ya nemo da kori kura ce a zuwa ƙwace kayanta, duk wannan ba daidai ba ne ba. Dan haka ne za ka zauna gidanka sai idda, kuma za ka ba ta kyauta ta mutu, kuma za ka ci gaba da ce da ita har ta idda, har ta fitar da cikin idda, matuƙar ba take na uku ba, matuƙar ba kullu ba ne ba. To duk wannan abu ya kamata mu kiyaye.
Daman sai kamar maganin biyu ne.
Eh.
Idan kamar wasu malamai suna soja cewa idan kamar lihani za ka mata kyauta ta mutu ba, ko kuma in kulli mutum da ta ba ku na abu ma ba za ka mata kyauta ta mutu ba.
Eh. Eh. Kullu da li'ani ai su ba ta malaman da suke wannan magana ba ta ɗaukar shi a matsayin saki, suna ɗaukar shi a matsayin kamar faks ne. Amma malikiya da suke ta falka sun ba'ina shi li'ani ba a abin nan kullu yake. A'a, li'ani ba ta ɗaukar shi a matsayin saki, daga lokacin da ya rantsuwa sai ya rantsuwa shi kenan sun rabu da juna. A abin da ke haifar da li'ani shine mutum ya zargi matarsa da zina, ko tana da ciki ya ce wannan ba ciki na ba ne ba, sai ce to kawo jilu guda huɗu, ya kawo jilu guda huɗu kaga za a masa bulala 80. Sai fa zai rantsuwa guda huɗu, ya rantse cewa yana rantsuwa da Allah wannan ba cikin sa ba ne, na rantse da Allah wannan kaza, har to huɗu. Annabi ya ce la'antar Allah ta wakan shi in kariya yake. Daga lokacin da ya faɗa haka ya zama ba cikin sa ba, sai a ce ta kuma ke zo ki bayani ga abin da yi. Idan ta yi shiru kaga sai a mata bulala kenan kuma a jefe ta, ya tabbata ta yi zina kenan. In ko ta ce a tabbas cikin sa ne, sai a ce to ke ma rantsuwa, ta rantse ɗaya, na rantse da Allah wannan cikin naki ne, biyu na rantse da Allah nasa ne, uku har huɗu, na biyar ta ce cikin Allah ya tabbata akan ta idan ƙarya take masa. To cikin nan da zaran an yi haka ya zanto shi ba cikin sa ba ne, da haka ba za a bashi dan ba. Ita kuma ta zanto ba mazinaciya bace ba, da haka ba za a jefe ta ba. A lokacin sun rabu da juna, shi da ita ko da za su rage su kada a duniya babu aure a tsakanin su. Sun riga sun rabu kenan har abada, ba abu da ya sake haɗa su da juna. Da kuma ba za a ce masa shege ba, tunda uwarsa ta yi rantsuwa cewa ba shege ba ne ba. Da aka sai a jingina masa dan kawai, ba za a jingina wancan ba. Wani dan wance haka za a ce, ba za a ce dan wani ba.
Za ka ji dan abu.
Ba wanda zai dama ya ba laifin sa ba ne, wala ta ruwa da tun mazara ukura. Da zaran yayi haka a zahiri sai wannan rantsuwar ta kare kanta, dan Allah sai wa yadra wannan azaba an taka da arba'a shahadatin billahi innahu la min sadiqin. An fahimta ku?
Wannan
Innahu la min sadiqin. Na'am.
wannan ma ma'auren ne mana. Wani ne aure wanda sabon musulunta. To da zo shi ainihin sa har kai ne kai. Amma zafin kishi sai sa kuma laifuka ta shiga har aka sake ta aka sake ta haka.
Eh.
To kuma har yanzu san kuma bai fita ba. San kuma ya zo ya daɗe shiga ne. Har sai yake shawara ita ko kuma ba su kuma ya aure ba. To kaga duk inda ta kewaya a gyara masa wannan ne abu. Sai ya dawo ya shiga da yanzu har gurin Allah ya taki wannan laifin ba. Amma ita a ya guya mai ita. Kuma duk aka ce babu kowa. Yanzu abin da ya faru shine sai wani kirista ta ɗauke ta tana mata ɗan wanke wanke ana mata da sauran wani kusan dukkan alama an ba za a za iya mai da ita zuwa ga kirista. Yanzu wannan matsala ya yi zama.
A matsala shi musulmi da ma ba fata ko za a ƙyale ta ba, ba an mata fata sai a mata wa'azi. To a ka'idar musulunci idan dai tsarin musulunci da ke ba hali ki koma ki da wani har sai kin je kin yi wani auren.
Ka'ida ne dole a yi mata wazi kan wannan. Yan ku har za ta iya kama wannan wazin baya ba matsayin ta gyaran to kenan ba ta buƙatar ramar Ubangiji ke. Amma kwatanta mata za a yi tsakanin ramar Ubangiji da mijinta, wanne ta fi so? Kaga dole ramar Ubangiji. Nan tana tare da mijin za ta iya mutuwa ta bar ta ko shi ya mutu ya bar ta. Kuma tana tare da shi ce ma sai ta nace da shi ta iya wa ita ce Allah ya dora jarabar kan shi kuma ji baya yi da ita. To duk wannan shine sai ta koma ta bi tsarin Ubangiji. Amma yanzu ba za mu ce ba dan tana aiki ƙarƙashin wata kirista ana jin tsoron za ta mai da ita ruwa, bari mu dawo mace ya halatta ta koma gidan mijinta, ba za mu yi wannan ba. Ya zama gyaran ganga azuna kenan, ba za a yi wannan ba kuwa. Wa alaikum salam.
Ina da tambaya na akan ƙarin tambaya na akan tambayar da malam da yake.
Cewa me?
Yanzu malam, kamar matan nan wanda ya zama aka samu li'ani tsakanin ta da mijinta ɗin nan.
Eh.
Yanzu malam, idan abin nan yana halarta malam, kamar idan misali in za mu yi kiyasi da hadisin da abin da ya faru na jahiliya da na malik a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da suka zo suna ga masa yana kauda kansa a kan cewa yana nuna cewa su je su tuba kawai ga Allah, ba sai sun bayyana ga mutane. Yanzu malam, a nan yanzu malam, a maimakon ita wannan matar na wajen wani garwa na al'azaba an talfa ɗin nan, a maimakon su zo su tsaya malam gaban mutane ta ba da shaida ɗin nan, tana iya malam ta yi wannan rantsuwa din a kan kawai sai ta goma sai ta tuba, duk da ta tabbatar da cewa ba na ta yi wani.
Ta ban gane abin da kake faɗa ba.
Kamar malam
Ka ce kiyasi, ni so nake in ji ya za a yi kiyasi a
misali ba malam, ita matar malam ta tabbatar da cewa cikin ba za ta ba ne ko?
Ka tabbatar da ita tsakanin da Allah ta san wannan cikin ba naka ba ne ba, ba na mijinta ba ne.
Shi kuma ya rantse.
Shi kuma ya zo ya rantsa ya kore, ita kuma dama ta tabbata ba na cikin ba ne ba.
Yawwa, yawwa.
To sai ce me kake so?
To ita kuma a lokacin malam in sai kuma ba ta rantse ba za a dake kuma
Za a je ta wannan haka ne.
za a dake ta kuma a kashe ta. Yanzu ana malam tana iya malam sai yi rantsuwar saboda ta ɗauke wa kanta azabar su ba Allah zai iya mata a nan duk da cewa.
Kana nufin yanzu misali ta zo ta yi rantsuwa gaban mutane ta san ƙarya take, daga baya sai ta tuba, Allah zai yafe mata ko shi ne kake magana. Duk abin da ya kamata ta ce kenan. Duk wancan labari ne. Ita ce ta zo ta rantse da Allah kan ƙarya, ta san ƙarya take, sai daga baya sai ta tuba, Allah zai karɓa ko zai karɓa ba? Sai zai karɓa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Tsakanin abin da ta ne rantsuwa da Allah kan ƙarya da shirka da mutane ke yi, wanne fi girma? To kun shirka mutum ya tuba Allah na yafe masa, ballaka na wannan. Abin da ake buƙata tuba, tuba kuma kafin mutuwa, tuba kuma shine karayar zuciya da yin da na sani kan abin da mutum ya baya. Wannan ai zai fi mata sauƙi ta tuba tun akan wannan kafin ta mutu ta je lahira. Kada ce ya ce zai riga sai ba magana tuba, ba za a hana ta samun ramar Ubangiji ba. Ai akwai wanda ta rantsa idan kan haka, daga baya ta haifi dan yayi kama da mutumin da ake tuhumar da shi. Annabi ce ba dan hukunci ne na Allah cewa duk wanda ya rantsa ya tsaya da kansa ba, da ba abin da zai hana yi mata haji. Amma hukuncin Allah kar sai rantsuwa ba dama alkali kuma shi zai wani ba kanta. Sai zai ƙyale ta tsakanin da Allah in ta rantsa kan ƙarya ta zai ce ita Allah a gobe kiyama. Sai bai ta tuba. Na
Malamin tambaya na akan maganar malam da bai ce ma mata wa umma wa malam na ji wani magana a cikin suratul Bakara din a tare da annan kan wasu malamin ya kawo cewa mata wa ma'ruf haqqun ala al-muslimin da kuma haqqun ala al-muttaqin.
cewa me? Eh. Eh. Mm.
Da ya gane guda biyu na ala al-muttaqin mustahabi ne, ya ce muttaqin kuma wajibi ne.
Mm. Mm. Mm.
Kuma ya ce adadin abin da za a bayar na muttaqin ne wanda ya kasance wajibi suna yin ya kasance ne abin shi kamar yadda shi ma da ya kawo a cikin tafsirin sa.
Mm.
Sai dai idan dirhamin 30 ya gagara, to nan kuma in ta ga ta ki hakura da abin da yake da shi, za a yi kai wani alƙali ya dubi abin da ya cancanta na tsakanin su ba, amma dai abin da suna tabbatar da ne 30.
Mm.
Ni dai wannan shine ainihin ɗan ƙarin bayani da yake son ko ya samu.
Wannan gaba ɗaya idan ka lura mallam ya gina tafsirin sa akan ka'idar mazhabin Malikiya. Shine ma ya kuma rubuta Raddul Azhan din. Dan ya ga an ɗauki Jalalain a nan ƙasar ya samu karbuwa, ne shi kuma dan Shafi'iyya ne. Saboda haka sai tafsirin sa gwargwadon Jalalain ne cikin waɗansu bangarori, amma a hukunce hukunce ya takalila mazhabin Maliki. Ka fahimta da kyau? Saboda haka da wuya ya fita daga cikin wannan. Wannan magana cewa hasan al-muslimina wannan yana nuna mustahabbi ne kyautar ta mutu. Dan da kyauta ce ta wajibi da sai a ce Allah muttaqina. Wannan magana yan Malikiya da kansu ma sun yi rabi a kanta. Har misali ya ce Muhammad Aminu Shinqiti cikin Adwa'ul Bayan fi Idahi Qur'an bil Qur'an ya yi rabi a kanta. Yace maganar cewa dan al-muslimina ana nufin Mustahabi tunda ba dole ba ne kowa ya zama muhsini, ya ce ai Ubangiji umarni ke kowa ya zama muhsini. Da Allah ce wa ahsinu, ba umarni ba ne ba, inna Allah yuhibbul muhsinin. Waye baya son muhabba ta Ubangiji? Idan mutum ya ce kamar to tunda an ce masu ihsani ne ni ba zan yi ba, kenan baya son mahabba ta Ubangiji. Kaga wannan hadari ne. Ka fahimta da kyau? Kuna da ya karasa.
Wato ni bisa ga wato kamar yana bayanin cewa akwai bambanci da matan da mutum ya aure bai sadu da ita da kuma matan da mutum bai sadu da ita ba. To a wajen za su jin daɗi din yadda Allah ya faɗa kun da ya rarraba su ayoyi guda biyu.
Shi ne na kawo maka suratul Ahzab, ga wanda an sake ta kan ba saduwa kuma Allah ya ce kai mata tamattu. Ya ayyuhal ladzina amanu idza nakatumul mu'minat, idan kuka aure mata mu ne ba shi ne ma'anarta ba, thumma talaqtumuhunna, sannan kuka sake su yanke min qabli an tamassuhunna, kaga ba saduwa din kenan. Fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadduna, sai ce famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Me zaka ce ga wannan ayar ba? Idan suratul Baqara madaniya ce, Ahzab ma madaniya, ba wanda aka shafi cikin su. Ba shi ne magana ba. Sai
Abin da shafi magana a wurin yanzu, da yana cikin adalci da ake so mutum ya tsakanin mataye biyu zuwa sama.
sai guda biyu. Sai
Kuma ina matsayin mutumin da ya sadu da ɗaya daga cikin masu alhalin ba wannan rana ya kamata su.
wannan na ja faɗa ina mai tawa a darasi makamancin wannan cewa adalci ga mutumin da yake da mata guda biyu ko sama da biyu zuwa huɗu, adalci ne cikin al'amura guda huɗu. Dan abin da ake nufi da adalci daidaita su. Abin da ko ake nufi daidaita su, wato kai musu raba daidai cikin al'amura guda huɗu. Na farko ci da sha, irin nau'in abincin da zaka ciyar da wance shi zaka ciyar da wance, haka abin sha. Na biyu abin da ya shafi sutura, irin sutura da ka dinka wa wance ta fuskar tsada shi zaka dinka wa wance. An gane ko? Na uku abin da ya shafi matsuguni, wato gidan zama, darajar da gidan da wanda ke zaune shi ne irin sa wanda ke zaune. Wanda na da ɗaki da falo da ban ɗakin ta a dai, wanda ba dole da ɗaki da falo da ban ɗakin ta. Kar wannan ka ba ta ɗaki falan ɗaya, wancan ka ba ta ciki da falo, ba kai adalci ba kenan. An gane ko? Na huɗu shine ta ɓangaren kwana, adadin kwanan da zaka bai wancan shi zaka bai wancan, kai kwana ɗaya nan kwana ɗaya can, kwana biyu nan kwana biyu can. An gane ko? To shi wannan rabon kwana ba a yi ban ka'ida cewa dole kwana ɗaya ba, wannan yadda kuka ke da su lokacin da kake da matar kai ɗaya, to ai ba maganar dama yin adalci tsakanin su da wasu, kuna tafiya ne gurgurdan yadda ka tsara kanka rayuwar kai da ita. Da zaran ta biyu ta zo, wannan ta biyun da ka aure ko ta zama budurwa ko ta zama bazawara. Da zaran bazawara ce ai tana tarewa dama za ka yi kwana 7 ne a ɗakin ta, in budurwa ce kai, in bazawara ce kuma kwana 3. To bayan ka yi kwana 7 ɗin nan an kare, ko ka yi kwana 3 ɗin nan an kare, gobe da an waye gari ka fito daga ɗakin, to a wannan lokacin ba ka ɗakin kowa sai ka zauna da su duka. Sai ka kira wasu a zauna a tebur. Tattauna. To wanda an riga an kammala kwana 7 na ko kwana 3 na, yanzu dole sai mu zo mu tsara rayuwar kwana nawa nawa kuke ganin ya kamata in raba muku. Ko su ce ɗaya ɗaya, ko su ce biyu biyu, ko su ce ma wata wata, duk yadda aka tsara ya halaka. In ma aka ce shi daren za a raba daga ƙarfe 6 zuwa 12 kana ɗakin wanci, daga 12 zuwa 6 safe kuma kana ɗakin wanci, ya halaka. Daren bayan aka ce shi za a raba awanni za a yi, duk ya halaka. An riga an yi da kwana ɗaya ɗaya ko kwana biyu biyu, to an riga an yi da kai da su, kun yi da kwana biyu biyu ne, to sai na zan faro kwana biyu biyu. Tunda yanzu dai daidai wa daidai kuke. Ta ina zan faro kwana biyu biyu? Idan uwar gida take ita ta fi girma a kwano da amarya ta ga za ta sake koma ɗakin amarya ke. Idan ku suna cikin gafin kishin da take a'a ba ta yadda ba, to idan amarya ta gida ma sai ta bar mata. Idan ku suka ce ba ta yadda ba to sai a yi ƙuri'a. Na ina za a faro? Ko wace ce ta gina wanda suke ta ɗaki na, sai ka rubuta takarda guda biyu, wannan kwana, wannan kuma yan. Wannan suka kwana sai a faro ta ɗakin ta, wannan yanki da kuma ɗauke da kwana yanki. Daga lokacin nan kaga rabon kwana ya fara kenan. Daga lokacin rabon kwana ya fara haka za ta yadda kuka riga kuka yarjejeniya, to sai ka zanto mai tsoron Allah, kar ka yadda wato wani abu ya rinjaye ka sai da zaka zalunci ɗaya cikin waɗancan al'amura guda huɗu. Kar ka yadda wannan su aka wajabta ma ka wannan zuci Allah bai wajabta maka cewa yadda kake son wancan ka so wancan ba, ko ma ka so wannan ba za ka iya ba. Dan Allah ce walan tasfiyu an ta'dilu bainan nisa'i walau harastu, cewa ku daidaita san da kuke wa matan ku ba za ku iya ba, ko da kun so yin haka din ba za ku iya ba. Da haka fala tamilu kullal maili fa tadruha kal mu'allaqa.
To wannan shine abin da yake wajibi na rabon kwana. Ina jin ka.
Suka yi wannan wato ne ya ƙara mai abubuwa ne, amma bisa son zuciya sai misali ya tafi zuwa da ɗaya wanda kuma ta ma ya samu da ita da ya ta samu.
Idan mutum ya kusa misali yau kwanan wanda ne sai ya ɗauka ya kai wa wancan ba tare da izinin mai kwanan ba, ya je ya kusance ta, abin da ya yi laifi ne, zalunci ne, ya zalunci wancan tunda kwanan da ne ba wata, amma ba zina yi ba. Dan da aka samu kuma ɗanka ne ba shege ba ne ba. Akwai hadisin ƙasar Hausa da suke cewa wannan shege ne, hadisin Hausa ne kawai, ba da alaka da manzo Allah ya ce. Amma dai zalunci ya ɗauki kwanan mata kai wa wata, amma da na shi ne kuma ba zina yi ba, ba alƙalin da zai kira shi ya ce ai masa haddin zina. Sai dai ana da dama a yi masa faɗa da wa'azi cewa yayi zalunci.
Kamar a wajen da fara da wajen a ce yawa
Idan kace sai a biya da mana, idan kace sai an biya da ba, idan an zo da samun kwana sai a biya da kwanan ta. Sannan su annabi salati bana, annabi ya ce idan kun ji mai kiran sallah to mai ka fatan kwatan abin da yake faɗa ko sai wajen hayya ala salat hayya ala salat za ku ce la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Da zaran ya kammala sallah, a ya kammala kiran sallah sai ku yi ne sai wa annabi salati. Bayan an yi wa annabi salati kuma sai ne sai a roƙa masa wasila, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma. Ana fara yin salatin annabi kafin a ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma. Bayan wannan fa sai raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam nabiyya. Bayan nan sai mutum ya yi wa kansa addu'a ta alkhairi. To cikin sunnonin nan guda biyar Ibn Qayyim ya ce sunnoni guda biyar ga dukkan Ahlus sunna ya kamata ya kula da su ya yi kira sallah. To a ciki ko uku ma ka daure kai wannan. Kai ne sai yau ayyamu da rabi. Allah ya mara gaban ka. Na'am, bismillah.
Ba mu tambaya ne da darasin ce.
Darasin jama'a.
A kan ɗaukar cewa ne bayan wani abu da wani sallah ko bayan sallah ne.
Sallar idi ba, kafin sallar idi ko bayan ta baya wata sallah ta nafila.
To na kan ga mutane suka yi tafiya masjid idan suka ga masallaci shi ya halatta ko da
A bai halatta ba, ai ba masallaci ne na yau da gobe ba. Musalla ne, ba a yi masa wani sayyidatul masjid. Na'am.
Salamu alaikum. Dangane da sakin mace an yi magana wajen kyautata mata.
Sai
To a ya za mu ɗauki wayanda suke auren mata idan sun aika ba, sannan kuma daga baya Allah ya ba su kuma ya dawo kuma matan suna zuwa cikin gidansu suna faɗa wasu damuwa suna kyautata musu wani abu. In an yi magana sai a ce ai an riga da an aiwa ai ba a ba. Ya za mu ɗauki wannan abu?
idan mutum suka zauna da mace tsawon lokaci suka yayyafa kuma daga baya suka rabu, kuma daga baya ta samu kanta cikin wani kunci na rayuwa ya taimaka mata, babu laifi. Kawai abin da ake buƙata za a yi wannan taimakon shi ne tsakaninsa da Ubangiji, kada zanto da wata manufa ta daban, musamman in tana ɗakin wani. Ko bai halatta ke banta da ita ba, kada ta yi wani ƴaƴansa ce ta zo ciki ne ke banta da ita sai ita a ɗaki wai suna tattaunawa.
Kenan kuna ta zo ne cikin gidan suka haɗu da sauran matan da yake tare da su ya kyautata ba komai kenan.
Babu komai a shari'a, babu komai a shari'a, matuƙar yayi tsakaninsa da Ubangiji. Eh. Na. Eh. Wanda an ta biyu. To haka ne ko? Gaskiya. Gobe idan Allah ya kai mu, a ba za mu sami yin karatu ba sai jibi Laraba insha Allah. Gobe za insha Allah jibi Laraba ne zan, amma gobe da Allah ya yi haƙuri. A na ga insha Allah ba za mu. In Allah da na yamma ne dai sai dai ya haƙuri sai jibin Allah kai mu, tunda jibi yana da insha Allah.
Assalamu alaikum.
Malam an ta haƙuri.
A cikin bayani da masu saurin fika abu kadan da mace ɗaya ya saba wata zai tafi na da ke kira wanda ya kamata a fara to a dan masa bayani wanda ce wanda bai kamata ba.
Eh. Gaskiya ne. A gaskiya bai kamata ba. Saurin saki, kalmar saki sai ka ga cewa da an yi maka laifi ka ce ka sake ta, ko ma waye, to ba za ka zauna da kowa ba a duniya kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an halicce su daga kashi ne da ke na karkari wanda yake a karkace. Matukar kana son zama da ita sai dai ka zama da ita a karkace, ba za ka samu dukkan biyan bukatun ka ba 100%. Wani lokacin ta ga dama, wani lokacin ta muna na maka. Halayen ka na gari sai ka tuno don su ɗauke ma kewa su mantar da kai muna nawa da suke maka. Amma in kullum zaka tuno muna nawa ba wanda za ka zauna da ita ke. To haka ɗabi'ar mata suke, saboda haka dole sai mutum ya yi haƙuri. Kai sai ya bai zama ta gaya masa magana ba. Mun a nan gurin makaranta hadisin annabi fa. Suka samu rashin jituwa da Aisha, babanta ya zo gida. Aka ce a mai da jawabi, ta ce annabi ya magana, annabi na cikin faɗin magana ta ce ka faɗi gaskiya ne. Sai ba da gaskiya. Annabi ya shugaban duniya gaba ɗaya. Wanda a ba da gaskiya ne. To dole sai mutum ya yi haƙuri dan nan da zama da iyali.
Amma ba tunani ne mai kyau ba ce da zarar nan ya bace kawai sai mutum ya ce bari sake ta, yau mata nawa ne a gari? Mata nawa ne ka sake ta gaje ka aure wata wadda za ta kasa. Wannan na a gari, amma ka kawo ta gida ka ja mamaki. Sai to ka gari. Mutum sai ƙoƙarin wanda yake tare da shi zai yi gyara sai bayan abu ya faskara. Amma kai sai kawai da ya samu wajen tangarɗa zai rabu da ita. Wannan baya haifar da maslaha dangane da rayuwar auratayya. Allah ya ce mana gaban kadan. Cewa ne? Maganar siyasa me ne tambayar ta waye tambayar? Bismillah.
Wato malam,
Bismillah, ina ji.
sai dai gaskiya wato malam na so abin kyakkyawar fahimta akan tambaya. Domin daga lokacin da mutum ya fara yin tambaya irin wannan, wasu suka iya tunanin cewa masu tambaya irin wannan dai in ma su ne ko kuma dai masu ra'ayi da ba.
Ci gaba, ci gaba.
Sai wato dai kyakkyawar fahimta a kai.
Kar ka damu, ka ci gaba da bayanin.
To, game da wani wanda ya mana nasiha a cikin masallaci, sai zama ya ɗan karanta bayani wanda ya nuna cewa saken da musulmai suke yi wajen zaɓe a yau, wanda har ya ba da misali da ministan tarayya Jeremiah Hussein wanda ya ɗauka. Yake cewa ga taimakon da ya a cikin Abuja ya gyara waje kaza domin Kirista, ya yi abu kaza domin Kirista. To amma musulmai ya kamata su faɗaka. Zaɓen da za a yi lokaci ne wanda ya kamata su ba da gudunmawansu wa ‘yan uwansu musulmai da za su tsaya. Ya zama to sun zaɓe su don kuma ya zama to su yi taimako a kai. Irin waɗannan ayyuka. To bayan ya yi wannan bayani yake cewa amma mutane na da sakaci wanda haka ɗin ma zai iya kai mutum ma bai zama to kafin. To jin haka sai mun ka ɗaga hannu muka ce masa gaskiya a irin siyasar da ake a ƙasar nan yanzu. Na farko dai ba siyasa ce ta addini ba. Mafi yawa ma wasu sukan yi ne kawai don kuɗin su. Kuma ka yarda da irin wannan gwamnati ita za ta jagorance ka. Shi kansa ma hatsari ne a addini. Domin irin abin da ke kawo mutane kenan sakaci wajen haɗin kan musulmi su fito da wani tsari wanda ya kamata a ce su sun yi. Kullum sai da aka zama cikin irin wannan tsari. To shi ne a nan sai muka ce gaskiya wanda ma ya zama to bai yi zaɓen nan ba fahimtar da cewa irin wannan gwamnati ba ta addini ba ne, ba komai a kansa bari a kai shi matsayin kafiri. Idan ya ɗauki kawai cewa zai yi ne dan kuɗin sa ya samu kuɗin sa, ganin cewa ko da an zaɓi musulman ba yanzu aka fara siyasa ba a nan ƙasan, ko da an zaɓa ba wani abu suke ba sai dan ina kan kuma ba ka suka ce za ka ware wa su Kirista na su daban a ce ko kuma za a da tsari na musulunci ba, saboda haka abin da kawai a matsayin abu ne na rayuwa. To shi ne a nan ke so malam ya zama to kyakkyawar bayani wa mutane. A gaskiya in ba da wani hujjoji ba a fito a cikin wanda suke yi zaɓe ba za a kai shi a matsayin kafin. In ba da wani hujjoji ba akwai hatsari. Shi ne daman tambaya ta da kuma neman bayani.
Game da harkar siyasa a taƙaice zan bayar ƙwarai da gaske. Game da harkar siyasa, shiga ciki ko rashin shiga ciki, za a ga mutane sa da ra'ayoyi guda uku. A ra'ayi na farko, waɗanda suke ganin ma bai halatta mu shiga cikin harkokin siyasa ba mu musulmai, kasancewar wato wani tsari ne na gudanar da mulki wanda ya saba wa Qur'ani, ya saba wa hadisi. Akwai masu wannan ra'ayi suke ganin kawai duk mu ƙarshe jam'iyyar siyasa. Ra'ayi na biyu, ra'ayin mutanen da suke ganin cewa wato ai magana da ake ta siyasa magana ce ma da ya lalle ne ma musulmi ya shiga, domin cewa a samu wani tsari na Qur'ani da hadisi yanzu ba zamanin sa ba ne ba, yanzu zamanin ne wayewar kai. Akwai wanda suke shiga siyasa da wannan zumar sun yi imani da dukkan abin da ke cikin harkokin siyasa nan kuma daidai ne, suna ganin shi ya dace ya mulki duniya, ba wani tsarin Qur'ani da hadisi, wannan zamanin sa ya riga ya wuce. Akwai masu irin wannan ra'ayi. Na uku, waɗanda suke ganin tsarin nan na siyasa tsari ne da larura ta kawo shi, za a iya shiga ciki don yin amfani da wannan dama wajen samarwa da musulunci wani ɓangare na gata, duk da cewa shi tsarin sun gamsu cewa ba tsari ne Qur'ani da hadisi ba. To kaga cikin waɗannan bangarori guda uku, ɓangare na huɗu, na uku nan na ƙarshe shi ya fi tafiya a tsari na tsakatsakiya. Tsarin demokarasi ba tsari ne na Qur'ani da hadisi ba, kuma ya saba wa tsarin Qur'ani da hadisi din ba. Kuma ita kanta idan ka ce demokarasi din kanta, wato ismin ne bila musamman, suna ne da babu mai suna, domin asali daga kalmomi ne guda biyu, kalmar demos da kuma kalmar kratos, wanda demos Yana nufin wato jama'a, mulkin jama'a, wato mulkin jama'a ne, ko jama'a su mallaki kansu da kansu. Wato ma'ana jama'a su zaɓar wa kansu ne gwamnati su da kansu. To wannan tsarin da yake cewa jama'a su zaɓar wa kansu gwamnati su da kansu, a bakin ki amma babu shi aikace. Domin idan aka zo aikace, wata hanya za a samar da wannan? Shi ne tsari na the majority carry the vote. Idan aka ce da wannan jam'iyyar tana da kashi 51% na kuri'ar jama'ar kasa, wata tana da 49, wace ce ta ci zaɓe, ta farko ko ta biyu? To me kake 51 ɗin nan? Kaga da kashi ɗaya kawai ta wacce ba su ninka yawa ba, amma tare da haka za su kaɗai da mulkin ƙasa. Sauran waɗancan yanzu da kansu ne ake gudanar da wannan gwamnatin, yanzu mulkin mallaka ake musu. Magana ta jama'a ta mallaki kanta kaga bai tabbata ba kenan, ƙarya ne kawai. Wani ɓangare ne na jama'a suke mallakar jama'a, amma ba jama'a ce da kanta take mallakar kanta ba. Ba zai yiwu ba za ka iya haɗa jama'a ba kai wannan ko gida ɗaya idan ka je ɗan takara biyu, ɗan takara biyu, to ba da za a yi kan gidan gaba ɗaya ya ba kan mutum ɗaya. Saboda Allah ya halicci ƴan adam mabambanta juna ta fuskar ra'ayinsu da launin fatar su da fahimtar su. Yayin da ka kawo yadi kala uku ka ga wa ƴaƴanka su biyar, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kace ka zaɓa, sai ka kowanne ya zaɓa wani daban kishiyar wanda dan uwansa ya zaɓa. Ba ka ɗan adam yake da haka ba a ƙyale ɗan adam cewa ya gudanar da kansa da kansa, sai Allah ya gudanar da shi. Ka gane ko? Wannan ɗan gajeren misali da kansa tsari na demokarasi tsari ne da ya saba wa Allah da manzonsa, kuma tsari ne da ya saba wa duniyar masu hankali ma gaba ɗaya. Amma haka ake bin a makance da wanda suka kirkiro da wanda suke yi. Hatta waɗanda aka tabbatar da demokarasi a ƙasashen su da kansu da dama sun yi rubuce-rubuce cewa demokarasi ƙarya ce, babu ita a duniya gaba ɗaya, babu demokarasi. Da wannan nazariyar, wato hakikanin theory na demokarasi babu, jama'a su mallaki kansu da kansu. Saboda haka bai dace da Qur'ani da hadisi, mutum ya gamsu da wannan. To amma an kawo shi cikin ƙasar ka, kuma ƙasar da kuka haɗu ta ƙunshi jinsuna na kabilu da addinai daban-daban. Rashin yin hukumar musulmai baya sa fata. Ba haka ba ne ba? In duk musulmai suka ce ba za su yi zaɓe ba, ba za su kafa jam'iyyu ba, baya sa a fasa. Kuma matakin da ake da shi na fahimtar musulunci a wurin musulman ba da zai yanzu idan da za ka yi a baka gidan rediyo Najeriya na Kaduna, ka yi ta wa'azi har tsawon wata 3 kana kira ga musulmai su bar siyasa, ka yi ta kawo Qur'ani da hadisi, ka ɗauke Qur'ani bakara zuwa na siyasa nawa, ba da za ka samu kashi 20% na musulmai sun an samu kira, saboda ba su fahimci ma musulunci ba tukuna da yawa. To haka ake tafiya. To sai ka ga a wannan tsarin yanzu kana cikin illa guda biyu, ko dai mutane su shiga wannan tsari ga gatacce dan saboda musulunci ya samu ɗan sararawa da samun gata wajen gudanar da mulki, dan kada bar mulki a hannun waɗanda ba musulmi ba su cutar da musulmi da musulunci. Akwai illa idan ka shiga ciki, shine illar ka bi tsarin da ba na Allah ba. Ko da ke shiga shi kuma akwai illa da za ta biyo baya, shine ka bar dama sauka da nama da zartar da dokoki a cikin ƙasa da tafiyar da gwamnati a hannun wa, a hannun kafin wanda ba cikin kowanne illa ce. To idan illoli guda biyu suka haɗu, shi da malamai suke da kayan irtikabu a kafin dararaini wajib. An gane ko? Irtikabu a kafin dararaini wajib. Idan illoli biyu suka haɗu, tilas ne ka zaɓi karama ka aiwatar da ita. Matuƙar dole sai dai ta faru, to ya zama wajibi kai ne ka aikata ɗaya. Amma cewa ba za ka yi su gaba ɗaya sai ka san ba zai yiwu ba. Cewa kuma ka yi babbar daga ciki, sai kuma ka san baka yi abin da addini yake ba, amma addini sai ya zaɓi karama ka yi. Shi ne suke buga mana misali da cin mushe da mutuwa da yunwa. Kayan wata baka da abinci a halin tafiya, sai kuma ga mushe. Cin mushe illa ne saboda me? Allah ya haramta. Rashin cin sa kuma illa ne saboda me? Zai bayu zuwa ga kashe kanka. To cikin illolin guda biyu zuwa cikin tafi girma, illar ci ko illar rashin ci? Illar rashin ci ita ce tafi girma, illar ci karama ce. To tilas sai ka ci din, ka aiwatar da karamar illa don saboda me? Kar babbar illa ta faru. Da wannan kafir ne aka halarta mutum cin mushe, tunda Allah ce wala taqtulu anfusakum, amma kuma da kansa ya ce inna ma harrama alaikum al-maytata wa dama wala mal khinzir. Ba rawu ba ne ba, kaga illa guda biyu. Dan ka san wannan kalmar ita ake aiwatarwa, sai ce fa man sarra ghayra baghin wala adin fala isma alayhi. A wata ayar fa man sarra fi makhmasatin ghayra mutajanibin li ithm fa inna Allah ghafurur rahim. To wannan shine abin da za ka kalla. Da ka musulmai za mu shiga cikin harkokin siyasa ne. Ku fahimta, ba dan mu kafa daular musulunci ba ta hanyar jefa ƙuri'a. Daular musulunci ba za ta taɓa kafuwa ba ta hanyar kada ƙuri'a, ta hanyar samarwa musulunci maslaha. A ɗan sarara. To idan ka bar addinin a hannun karna, ka bar gwamnati a hannun karna, ruwa na sallah sai ka ki sai ya mana kai ta. Ko Allah kalla wurin ke jami'a ce kowa ya gidan su kaɗai. To.
Da wannan illar ta faru da illar wani musulmi ya zo ya riƙe gwamnatin yana aiki da bai da wata Allah ba, amma ba ka dama kai sallar jami'i, kila ma ba ka dama kai makaranta. Kaga duk waɗannan abubuwan ya kamata mu kalla. Yayin da aka ce jama'ar musulmi su shiga siyasa, kar wani ya fahimci abin da ake nufi zo su kafa daular musulunci ta hanyar siyasa, wannan ba za su samu ba. An gane ko? Saboda tsarin ba tsari ne na a samar da daular musulunci ba dama shi wannan tsarin demokarasi. Na farko kenan. Na biyu, kasancewar yanzu yau duniya ta dunkule ta zama ɗaya saboda ƙarfin da kafirai suke da shi. Sai wannan zai sa ko da za mu zo mu kafa jam'iyya ta siyasa amma da sunan musulunci, mu sa mata ma demokuraɗiyya amma musulunci, Islamic Democratic Party, mu ce haka a jefa mana zaɓe, kaga dai ba zai haɗu ba, amma ka tara mu ce haka a jefa mana ƙuri'a ya kasance musulmi zai zama shugaban ƙasa da sunan jam'iyyar siyasa. Amerika da Rasha da kawaye su duk ba za su yadda ba. Gajeren misali abin da ke faruwa a Algeria. An gane ko? Sun zo za su ci zaɓen, alamu sun za su zaɓen, da ƙarshe aka yi ne aka rushe zaɓen saboda mai dan kawai suna ansa sunan musulunci, amma sai dai su yi siyasa balle ganin siyasa da babu addini, haka su Turai suke so. To dan saboda haka ga ba haka ga muke ta hanyar demokarasi. Amma abin da muke nufi da nufin shiga aikin gwamnati shine dan saboda a samu wa musulunci maslaha. Kuma yanzu misali idan kace musulunci kansa shiga siyasa, sai ka ce gaba ɗaya ma gwamnati kansa shiga, domin ai da mulkin siyasa din da na soja din da na farar hula da na soja duk me yake gudanar da shi duk dai constitution ne yake gudanar da shi. Da office da zaka zana duk dai constitution ne. Ko da baka yi dan sanda ba kana aikin office a karamar hukuma ko a gwamnatin jiha, kai ko da koyarwa kake a makarantar secondary ko a primary, matuƙar kana da gashin karamar hukuma ko kana da gashin gwamnatin jiha, me kake yi? Kana bin tsari ne wanda ba gwamnati ne kake aiki da ita ba wancan ba ne ba. To abin da ya kamata mu kalla kenan, maslaha za a samar wa musulunci, ba wai cewa aka yi daular musulunci za ta daular musulunci sai da imani da hijira da jihadi. Ababai guda uku suke kafa ta: imani, hijira, jihadi. Imani idan ya samu gindin zama a zuci, wannan shi zai sa ka ga ba za ka iya zama ba a wurin da ake bautar wani Allah, dole sai ka yi hijira ka je inda ake bautar Allah don sa. In ko za ka iya hijira daga gari zuwa wani gari, to kenan za ka iya hijira daga wata ɗabi'a mummuna zuwa da kyakkyawa. Sai ka fara yin karamar hijira sannan mai babbar hijira. Sai ka yi hijira da tauhidi ka ga ƙarshe shirka, hijira da sunna ka ga ƙarshe biɗa, hijira zuwa ga halal ka ga ƙarshe haram. Wannan zai baka daman ka tsira daga wannan garin zuwa wancan gari. In ba za ka iya wancan ba, za ka iya wannan ba. To in kuka samu ƙarfin imanin za ka yi wancan, za ka iya jihadi. In ku kai jihadi, wala yansuranna Allah man yansuru, inna Allah qawiyyun aziz, allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar wa lillahi aqibatu al-umur. Dan haka salsala ce wanda take mutataliya: al-iman, al-hijra, al-jihad, sannan sai daular musulunci zo. In ba waɗannan gaba ɗaya babu daular musulunci. To waɗanda kake tare da su yanzu a matakin farko kake da su har yanzu ma ba su ci gaba tukuna matakin imani. An kasa cika ba ga matakin hijira kafin a je matakin jihadi, balle na dole musulunci ta zo. In za ka jira har sai wancan ya zo, za ka mutu ba tare da musulunci ya samu komai ba. Kuma akwai bambanci tsakanin abin da aka dora muku duka da abin da aka dora maka kai ɗaya. Yanzu kai ɗaya dole kai gaskiya, kai ɗaya ka zauna riƙon amana, kai ɗaya ka zanto mai tsare bakinka daga faɗin haram. Man kana min billahi wal yawmil akhir falyakul khairan, man kana min billahi wal yawmil akhir falyakul dayfahu falyukrim jarahu da sauransu. Man kana arifan falyahli billah. Duk wannan kai ɗaya ne samar dole mutunci kuma ku duka. To sai mun manta da abin da aka dora mana mu ɗaya ko biki muna jira mu sai an samu wancan da sai mu duka ne za mu yi. Da yawa daga cikin samari muka manta da wannan. To dan haka kenan a ce musulmi za mu shiga siyasa saboda wannan manufar ta samar wa musulunci ne maslaha. To a irin wannan hali sai muka shiga, ka gani ai daga shigar mutum da wannan manufar ita ce shigar mu da magana mu gaba da gaskiya so ba. Dai idan magana ka shiga ne ka da zaɓa ne baka da manufa gaba ɗaya a siyasa, kai dai ka shiga ba da daular musulunci da ba, ka shiga nan saboda ne samar wa musulunci maslaha. To musulunci a ina zai samu maslaha? Ƙarƙashin har ne ba musulunci musulmi. To sai kuma kai ka zaɓa ne, ka ga duk manufofin da gaba ɗaya ka rushe, ba ka san ma me kake ba kawai. Shi yasa babban kuskure ne yanzu muke nema mu tafka, ko da tijan mu na arewa suke nema su tafka. Yarda da cewa a ɗauko wai zaman kasa ba za ta zauna lafiya ba sai an kafa Allah ya zama shugaban kasa. Wannan mummunan tunani ne, gurɓataccen tunani ne na ƙarshe, kuma ya kamata gani ga wanda ya ji tsoron Allah. Na ji da mutane har a Kano sau biyu ko sau uku a wannan lakcoci mu lura abin da ya faru a Kamaru. Ahmad Ahidjo ya ɗauki gwamnati da kansa ya danka wa Paul Biya, da kansa ya ɗauka ya danka masa. Paul Biya ya kasa gudanar da wannan gwamnati saboda akwai ɗaya daga cikin 'yan majalisar koli ta ƙasa wanda ke musulmi ne mai ƙarfi ƙwarai da gaske. Ya zo wurin Ahmad Ahidjo, shi da kansa Paul Biya ya ce ga gwamnatin ka ba zan iya gudanarwa ba tun da wani ba na iya sarrafa ƙasa matuƙar wannan nan.
Ta aikin banza ne, ba na baka shiga aikin kasa kana zama ka cire. Da ya je cire wannan mutumin, ƙarshe daga cikin manyan jami'an gwamnati, cikin soja da 'yan sanda da jami'an gwamnati, sai da Paul Biya ya kori mutum 350. Sun ke cire, sai sa arna a madadin su. Ahmad Ahidjo da ya ba shi mulkin shi da hannunsa, a gudun hijira ya mutu. Dole sai gudu ya gudu ya koma Senegal ya mutu a can. Ba shi damar ya zama kamar. To arne kenan, duk yadda yake ya jira kai da baki, Allah da ya halicce ka ya halicce ka ya ce ƙarya yake. Yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum. Haka Allah ce, ko kuke son su, ba ka son. Tuhibbunahum wa la yuhibbunakum. Wa tu'minuna bil kitabi kulli wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw abdu alaykum al-anamila min al-ghayz qul mutu bi ghayzikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Babu yanda za a mai kaunace ka, ya faɗa ne da baki kawai, ƙarya yake. Haka Allah ya faɗa. Wala tarda anka al-yahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Amma da tijama na arewa sun ɗauke mu kawai an yi ciniki mu sun sayar. Haka wai yan kudu sun ci mu da jarida. Da jarida fa yan kudu sai kasan suka ce wai dan ne shekaru kaza ana kaza, shekaru kaza ana kaza. Har wasu daga cikin musulman ma masu raunin tunani sai ce to ai da musulman suka mulki ƙasar ma me aka yi? Su ma sun cuci musulmai, sun yi kaza, sun yi kaza. Abin duk cutar da wani baya sa ka rushe duka yan uwansa. Wani ya cuta, sai ka ce in wani za a mayar ba mu yadda ba, in irin wani ne ba mu yadda ba, amma dole a samu musulmi iri kaza. Ko za ka rushe duk musulmai da kace kowa ba girki? Ka ne ba za ka iya rushe wannan ba. Dan kace kowa ba da kirki, cikin kalmar kowa da kai. To dole ka yadda a ce dan an samu bargurbin musulmai kamar wani da wani sun mulki kasa, sun yi zalunci, sun yi sata, sun yi menene, ka ce irin waɗannan ba ba son su ko cikin musulunci, dan abin da musulunci yayi ba daidai, abin da suka yi ba musulunci bai bayan su ba. Amma muna so a samu musulmi irin su wani, irin su wani, irin su wani. Duk yadda ka sunan ta lalace, a kowace jiha aka ce ka kawo da tije mutum uku, za ka iya kawo don lalacewar jihar a cikin musulmai. A ce akwai suka bayar da mutum uku da kake ganin da tije ne da za su kwatanta gaskiya kashi 65 cikin 100 in sun riƙe gwamnati. Dan Allah za ka rasa? Dan waɗanda kake da su a baya, waɗanda suka wuce, an yi da musulmai da suka yi barna 80 cikin 100 ko 90 cikin 100, 10 ne ke suka yi wani abu. To yanzu aka ce dan Allah a jihar ka ta Bauchi ka kawo da tije mutum uku wanda kake ganin za su kwatanta gaskiya 65 cikin 100 zuwa 70 zuwa 80, za ka iya kawowa. Idan ka je Kano haka, in ka je Maiduguri haka, in ka je ina ne haka, a jihar za ku sanar alkhairi a cikin al'umma. Tun da har yanzu aka sanna akwai wanda za ka iya cewa wani, yanzu an ce wa zai riƙe amanar kaza a zauna lafiya, sai ka ce wani, kai da kanka za ka iya bayarwa. Kuma har yanzu akwai wanda za a iya lissafa ko cikin tsofaffin sojoji ko cikin tsofaffin yan siyasa, dai ko ana da su. Wanda za a ce ba ta muka ba sa barna ba, amma alal akalla sun zama wani zakara na gwajin dafi, suna da wani ɓangare na alkhairi. Misali Janar Buhari, misali Jafu, misali waye, misali haka. Idan ka cikin siyasa, misali wani, misali wani, misali wani, duk za ka iya lissafa waɗansu. Idan ka cikin wane ne, ka ga dai za ka lissafa waɗanda suke ɗan kwatanta gaskiya ko yaya. To banda kai da ka sani, banda wanda ka sani, wani ya san wani, wani ya san wani, duk sai ka rushe su kawai dan wani ya barna guda ɗaya ko biyu. Kaga kenan ba cewa za ka yi ba to ai kuma ba a zaɓa tunda musulmi ma da yake ne a musulman da yake kan an samu wanda yake ya barna, amma da kai kana da wanda suka riƙe gwamnati kuma suka wani alkhairi ko ya komai dan dangarsa, kuma suna nan da za ka iya faɗin su sai riƙe gwamnati ko a jiha ko a wuri daban. To dan saboda haka irin wannan ya kamata mu kalla, amma kan mu zama gida da a harkar siyasa. Idan za mu shiga siyasa musulmi, ya kamata a ce duk wanda zai tsaya ba shi ne zai tsaya da dan raɗin kansa ba. Mu musulmai da tijan mu da malaman mu da sarakunan mu, inda akwai addini sosai a cikin zukatan mu, da sarakunan mu da malaman mu da ƴan siyasar mu din da tije su za su duba sai wani bai cancanta ya tsaya ba, wani ya cancanta. Ba wai sai mutum ya ce na fito da kaina ba, da tije da za su ce wani fito, ko da bai da koko wani fito, duk abin da za a yi za a yi, kai dai ka tsaya za ka samu goyon bayan mu gaba ɗaya, ka kwatanta mana gaskiya. Amma za a ƙyale mutumin kirki bai fito ba, ba dole ba gurbi su fito mana ba, zo su yi tsayar su. To kuma in suka fito sai mu ce ba za mu yi ba, in ba za mu yi ba kuma sai mu bar mu arna gaba ɗaya, kuma za a rufe gaba ɗaya. Shi yasa komai na buƙatar buɗe nazar. Wato ina da ka fahimci wannan. Yanzu maganar cewa idan mutum ga musulmi ga wanda ba musulmi ba, kuma ka san cewa duk wanda ya zaɓa wanda ba musulmi ba da ya zaɓa ne fa. Kuma Allah da kansa ce shi ba kowa ba ne a wurinsa. La yattakhidhu al-mu'minuna al-kafirina awliya'a, kadda mummunai su riƙe kafirai a matsayin masoya su ƙyale mummunai. Sai Allah ya ce wa man yaf'al zalika, wanda duk yayi wannan fa laysa min Allah fi shay, shi ba kowa ba ne wurin Allah. To sai a zaka wani cewa shi kowa ne. Fa laysa min Allah fi shay, hadari ne mai girman gaske. To da saboda haka ya kamata musulmai mu shiga kai mu.
Ya kamata musulmai mu shiga kai mu. Allah ya ce duk wanda ya riƙe kafiri kan shi ba kowa ba ne a wurin Allah. Wato banza bazara ne ke a wurin Allah, ba kowa ba ne. A abin kunya ne ma zo ko kan tana ko gidajen mu kawai a ganin hoton kafin arna kawai mana. Arna ya sha barasa har ta fito ba kai kamar ta fito ake a goshin su saboda barasa, sai ka zo ka kashe hoton su dan girman Allah. Ka ce wa Allah ne. Na farko hoto ma kai da ka kashe tukuna kuma ga arne. Kamar ya kuɗin su suke karɓa. Duk ba halatta ba. Duk ba halatta ba. Kai musulmi kana da manufa cikin duk abin da za ka yi. Sai mutanen suka ɗauka rayuwar kawai haka take tafiya balle da rayuwa. Musulmi kana da manufa, ka san me kake yi. Kuma daga lokacin da muka ɗauki kuɗi su ne rayuwa, tun daga lokacin komai ya lalace. Duk wanda ya ɗauki kuɗi su ne rayuwa, tun daga lokacin komai ya lalace. Akwai abin da ya fi ƙarfin kuɗi, shine mutunci. Mutunci ya fi ƙarfin kuɗi. In mutum ya san yadda ma idan mutum yana zuwa maganganun malaman da sai su ɗauke masa kewa dangane da harkar kuɗi. Imamu Shafi'i yake cewa su kuɗi da kake ji daga nemo ke. Kina yanzu inda zai faɗa za a ce ɗan kauye ne. Yace mushe ne. Yace idan ka je kan mushe za ku yi ta rigima da karnuka. Sai ka koma gefe guda fa sai ka zauna lafiya, ba ka nan da zai ma haushi. Yace haka duniya take. Yace fa in tajtaribha kunta filman li ahliha wa in tajtazibha la ga aka kilabu. Ai sai ita duniya da kake ji kani, in ka nisance ta sai ka zauna lafiya kai da ma'abutanta. In ka ce sai ka neme ta ka yi gwagwarmaya da su, to dole karnukan ta su yi maka haushi, babu yadda ka iya kuma. Ibn Taymiyyah shi a cikin sirri din sai ke cewa su kuɗi yake kamar ban daki ne. Dole dai gida ba za a gina gida ba a manta da ban daki ko? Sai to me amfani shi ban daki? Me ke kai mutum wurin? Larura. Idan ka je ka gama larurar nan, zama a cikin kuma ya zama ya ce duk kuɗi in sun fi ƙarfin abinci, sun fi ƙarfin sutura, sun fi ƙarfin kaza, ya ce sauran litir ne kuwa. Dole ka nemi wanda za ka yi ka ci, ka yi sutura, ka yi wa iyalinka sutura. Duk abin da ya karu rara akan dole rayuwa ya zama shirme kenan, ya maka me? Rara akan dole rayuwa ya maka me kenan kuwa? To shi yasa sai ga mutane sun tara miliyan ko babu kwanakin ci. Duk inda an fara lissafi da miliyan kaza, miliyan kaza, ina ya san ba da kwanakin da zai cinye wannan kuɗin. Daidai lokacin da mutum yake da shekaru 50 kuma ya samu miliyan 100, kuma yana buƙatar wata miliyan 100, wata miliyan 100 ta sake shigowa. To wani shekaru zai yi? Shi kan jafin yanzu idan aka ce a maimaita maka shekara 60 ka zama da nawa? Ba zai yadda ba. Dan da ya kai shekara 60 ciwuka sun fara riƙe, shine ciwon fitsari, shine ciwon suga, shine ciwon baya, shine ciwon hakarkari, ciwon sukari, hauhawar jini. To ka ji ne kenan, ka ji na ne kuma. Kenan dole a neme su, amma kuma wato ana neman su dan me? Dan buƙatar rayuwa. To dan saboda haka idan mutum ya kasance zuciyarsa maka shi akan kuɗi, sai ya zama kamar bai san me yake ba kenan, ba ya da wata manufa a duniya sai wannan. To su kuma da za su da wani amfanin su wato ba ya da yawa idan an kwatanta da sauran amfanin al'amura da dama da suke tarawa ɗan adam mutunci ko a duniya ko a lahira. Saboda haka dai Allah ya mana gaban kasa. Ya kamata musulmai mu tsaya tsayin daga mu ga cewa musulmi dan uwan mu kaza ba, amma wallahi ba ƙaramin kuskure ba ne ba musulmai su ce za su zaɓo na arziki. Ba ma magana cewa ga jam'iyyar kaza siyasa kaza ka zaɓe ta, a waye dan takara shine magana. Duk inda aka waye yanzu ka iya shiga kana cikin jam'iyya kaza, amma a jihar ka sai za a ce maka dan takara ba da gurbi, ina ranka a jam'iyyar cewa bai ba me dan takara da ke ta kana karamar hukuma kaza, kana jam'iyya kaza, sai kishiyar jam'iyyar ka ta ajiye dan takarar da kai ka san ya kira ka, ya kamata lokaci akan wannan. To haka idan an zo shugabancin kasa, haka yan majalisar tarayya, haka sanar duk abin da ya kamata mu kallata kenan. Waye dan takarar da jam'iyya ta ajiye, waye dan takarar da wata jam'iyya ta ajiye, ba ruwana da jam'iyyar tsabaranta sai dan takara. Na iya zaɓen jam'iyya biyar idan yan takara suka sha bamban daga jiha zuwa karamar hukuma zuwa sanar zuwa ga wakilai zuwa ga shugaban kasa. Dan ko ina ganin wane ne na gari wanda zai jama'a amfani ya kare abin da muke so mu al'ummar musulmai. Shi ne kawai abin da ya kamata musulmai su kalla. Amma idan da shiga mu siyasa na kawai da kai jam'iyyar kawai kake kallo ba ta yi izina da wasan tsayar maka. Ya kamata ka google na da ajiye maka mutumin kirki, sai ka ajiye mutumin kirki sai ka ƙyale ta a hoton kowa sun jam'iyya kaza take, amma za su ne kada wani da ya san jefa ƙuri'a. Ai kana da addini kuma kana da manufa a rayuwa. To ya kamata mu kallaci wannan.
Malaman kuma da suke kansu da harshe wajen wata magana, kila waɗannan ayoyi suke kallo. Cewa ayoyi sun ce fa laysa min Allah fi shay da sauransu, yasa sai su kawo harshe. Amma dai abin da dai Allah ke cewa fa laysa min Allah fi shay, sai malamai suke cewa ita wannan aya abin da suke nunawa aya ce ta wa'idi. Abin da ake nufi da wa'idi ta barazana, ta narko na azaba. Kasancewar ko mutum zai shiga azaba ba shi ke gaba ɗaya ya tabbata ba, amma dai ana masa barazana da azaba. Saboda azaba ana yin ta har da mummuni da yayi sako, sai ya kasance ba za a kai aljanna ba sai an yi masa azabar da an kankare laifin sa a cikin wuta. To ka faɗa abin da za ka cikin wuta akwai hadari mai girman gaske. To wannan abin wajen sama da suke kallo sai su ba da hukuncin da ka faɗa da
Wala cikin takaitawa duk da aka yi sabon Allah.
narko ne na azaba. Zai da ya ko da bai kafa ba kuwa lalle yayi laifi mai girma in ya gaba ne, domin ya rufe ka'idar alwala wal bara.
Kuma kawai.
Wato ita ƙauna da soyayya ibada, wanda za ka ƙauna shine wanda Allah yake so, wanda za ka ƙauna kuma shine wanda Allah ya fara kuma, ba kai wanda kake so ba personally. Na ina ganin idan karatun ya daɗi sai in ya ka ce ki daɗi mu bari haka. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.